Sai mala ya ce qala fi wa qala ba'd salaf man abada Allah bil hubbi wahdahu fa huwa zindiq, wa man abadahu bir raja'i wahda fa huwa murji'iyyun, wa man abadahu bil khawfi wahdahu fa huwa haruriyyun, wa man abadahu bil hubbi wal khawfi war raja' fa huwa mu'minun muwahhid. Mala ya ce wani daga cikin magabata na gari ya ce man abada Allah bil hubbi wahdahu fa huwa zindiq. Duk wanda ya bauta ma Allah da so kawai, ko ka ce don son Allah ɗai, mala ya ce to wannan magabacin ya ce fa huwa zindiqun, wannan zindiki. Kana ji ko? Misa hake bauta Allah, shi ba aljanna yake so ba, ba aljanna yake kuɗi ba, ba wuta yake tsoro ba. Ya aka yi? A shi son Allah da yake yasa aka ibada, zindiki kake. Kaji kasan can shekaru 8 9 da suka wuce in muna nan ya sace kawai kaga yaron ne da yake ta ka sabin da yake yi ba ne. To ga littafi na gaban ka, dakkayen malamai wanda duniya ta san da su, ko tari sun kai ilimi ke fita, tari ɗaya suna tari aikin ilimi suke. Kaji ba a bauta ma Allah ce wai don ka ce wai son Allah ɗaya kai sa ka bauta mai, a kana faɗin rama shi cewa kai baka da kisa aljanna, wuta kai wallahi. Kana don kana tsara ka kai baka tsoron azaba ce, a bai yi ba. Magana so baka shakka wanda kake so bata taso ba, ba ya Allah ya tsare. Sai malam ya ce muna wa man abadahu bir raja'i wahda, duk wanda ya bauta ma Allah da fata ta rahama Allah kawai, fa huwa murji'iyyun, wannan murji'i ne, yana da aqida ta murji'a. Mun ji suwa ne murji'a tun karatun mu nan lum'atul itiqad. Malam ya ce wa man abadahu bil khawf, duk wanda ya bauta ma Allah da tsoro kawai, ko don tsoron shi ɗai da ya kai, shi tsoro ɗaya yake ji na Allah, kada Allah ya mai azaba, shi ɗaya yasa yake bauta mishi, fa huwa haruriyun, to wannan yana cikin harurawa, wasu ɓangaren jama'a ne daga cikin khawarij. Harurawa su ma khawarij, illa wasu wani yanki ne daga cikinsu. Mun gane ne? Yadda ka san ana ce maka a ce ma wannan ɗan faida, to kaga ai duk ɗan faida ɗan Tijjaniya ne ko? Amma ba duk ba Tijjani a ɗan faida. To duk ba haruri to khawarij, amma ba duk ba abin nan khawarij yake ba haruri. To su abin da suke kenan aqida suke. Don shi su ko mace haila take yi cikin su sai ta yi sallah kuma sai ta yi azumi. Me ya faru? Tsoron Allah suke yi. Tsoro suke yi. Su matansu ko suna haila sallah suke yi kuma azumi suke yi. To kaga an wuce gona da iri, matsala ta samu. Ko matan manzon Allah in suna al'ada ba su sallah, ba su azumi, bale ku. Daga nan ɗaya shari'a ce, in Allah bai mutum ita baka fi kowa ilimin duniya, wala baka gane abin da ake, sai dai waɗanda kake gaya ma suna ganewa su, kuma da sun bunƙasa sai kaga sun rabu da kai, sun ƙara. Wanda ɗaya ya ishi mutu'a. Ya za a yi ga hadisai matan manzon Allah gashi kana ji ana faɗi in suna al'ada kaza suke, to kai matan kuwa ina a matsayin ya matsayin su yake da matan annabi? Matan annabin da tun duniya sun sani tiketin aljanna na hannunsu, suna al'ada ba su sallah, amma kai a ce wai matan ku suna al'ada kuma sallah suke yi. Ta kaga mace bana da ranar isgilanci ne ma. Allah ya tsare. Sai malam ya ce mana wa man abadahu bil hubbi wal khawfi war raja, duk wanda ya bauta ma Allah tare da so da tsoro da fata, fa huwa mu'minun muwahhid. To wannan mu'mini ne mai kaɗaita Allah madaukakin sarki da bauta. Allah madaukakin sarki ya dace da. Malam ya ce zakara hadha shaykhul islam fi risalati al-ubudiyya. Wannan abin da ka ji na kawo ma a nan inji Salih Fawzan, ya ce bijinin malamin musulunci Ibn Taymiyyah shi ya faɗi wannan magana fi risalati, a cikin wata risala tashi, wani littafi da ya rubuta mai suna al-ubudiyya. Littafi ne mai muhimmanci. Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, rijiyar nan ta hadisai, ya karanta da littafin wasu shekaru da suka wuce, al-ubudiyya.
Ina ganin tunda sunna ta sake dawowa da ƙafafunta bayan wucewar su ɗan Fodiyo, tunda ta sake dawowa da ƙafafunta lokacin su Abubakar Mahmud Gumi har ya zuwa sadda ya karatu littafin nan Al'ubudiyya, babu wani lokaci da aka kware ma 'yan biɗa labule irin wannan lokaci da yake karatun Al'ubudiyya ɗin. Su da kansu sun faɗi wallahi sai da shehin Kaduna sai da ya motsa, ya ce wannan yaron ya ci muna mutuncin da tun kafo suna shekara 30 da suka wuce ba a yi muna ba. Cin mutunci ba ne dattijo, ana gaya muku gaskiya ne, kuma ana tona abin da kuka bizne ne don jama'a su gani su gano abin da suke wargi a kan shi. To a cikin littafin Al'ubudiyya ya faɗa, za ka ina ganin kaje kasuwa ana samun shi in ba ya yanke. Littafi ne mai kima ƙwarai da gaske. Allah ya kai mu lokacin karatu. Wa qala aidan, kuma ya faɗa har wa yau shi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce fadinullahi ibadatuhu wa ta'atuhu wal khudu'u la. Addinin Allah